Musulmi ake mu'amala irin ta kasuwa ba, hatta da wanda ba musulmi ba ma ana mu'amala da shi irin mu'amalar kasuwanci. Sai dai shi musulmi a duk lokacin da zai mu'amala ta kasuwa, da kuma wasu layuyyuka wanda aka ja mashi ba a sanya ƙetare su. Yana da wasu ƙa'idoji wanda ba a sanya ƙetare su, saboda shi rayuwar musulmi gaba ɗaya rayuwa ce kan tsari, rayuwa ce yadda ake so ka yi haka za ka yi, ba rayuwa ce ba ta barkata yadda na ga dama in yi. Duk abin da musulmi zai yi an tsara mashi. Komi musulmi zai yi tun da ya zo duniya yake bisa tsari, har ya koma wurin Allah kan tsari yake. In dai kaga ya sauka, to shine sauka da kanshi. Amma komai na musulmi kan tsari yake. Ba mu da wani abu wanda za mu ce yau wai mun rasa yadda za mu yi matsayin mu na musulmi. Duk abin da Allah ta'ala ya sanya ka, hanyar da kake rayuwa, to da kwai tsarin da musulunci ya tsara maka yadda za ka yi irin wannan rayuwar. To wanda ya kasance ɗan kasuwa, to shi ma da kwai tsarin kasuwanci wanda Allah subhanahu ta'ala ya tsara mamu mu yi mu'amala ta kasuwa yadda za mu yi lahiya, mu wanye lafiya, mu yi abin da Allah ke so, kar mu faɗa ma haɗari don gudun halaka. Wannan shine muka taɓa kaɗan daga abin da ya gabata satin da ya wuce. To insha Allah, saboda shi wannan maudu'i faɗi gare sosai, to shi sanya har yanzu dai za mu ƙara komawa cikin mu'amala ta kasuwanci, mu ƙara tattaunawa, domin wala Allah ƙila da kwai ɗan abubuwan da zai ɗan shige mamu duhu, wala Allah ƙila a cikin ɗan bayanunukan mu Allah Ubangiji ya sanya ƙila mutum yana yin wani abu rashin sani, to ƙila ya gane cewa to wannan abun ba haka ya kamata a yi shi ba, ga yadda Allah ya ce, ga yadda manzon Allah ya ce, ga yadda malaman duniya suka tsara. Alhamdulillah, yan uwa, muna magana akan kasuwa. Satin da ya wuce mun yi magana akan amako. Abin da ake ce ma amako a taƙaice shine al-ihtikar, mutum ya sai abinci wanda babu shakka wannan abinci ana da buƙatar shi, ya saya ya ɓoye, sai in yayi tsada ya hiddo ya sayar. Wannan shine ihtikari wanda yake kuma haramun ne ga musulunci. Addinin musulunci ya haramta wannan. Me ya sanya? Saboda illar cutar da ɗan uwanka musulmi. Amma wannan baya daga cikin ihtikari mutumin da ya yi noma. Yanzu inda za ka yi noma, ka noma wannan masara ko dawa ko abin da ya kama da wannan, ka aje abunka baka saida ba, ba a ce maka kai muhtakir ne, baka yi ihtikari ba. Ana magana wanda ke saye, shi niyya yake in abun ya ƙara kuɗi ya saida don ya samu abun duniya. Da wannan shine a taƙaice abun da muka yi wancan satin, a wanda shi ne na yawan magana a kai. Alhamdulillah, yan uwa, har yanzu dai musulunci da kwai abubuwan da ya haramta na kasuwanci, wanda za ka ga wasu kuma musulmin yan uwanmu wala ƙila shine sana'arsu. Musulunci ya hana sayar da kayan kiɗe-kiɗe, alatun lahwi, kayan kiɗi, duk abin da yake na kiɗi na shagaltarwa. Da kwai kiɗin da musulunci ya yadda a yi, da kwai kiɗin da musulunci bai yadda a yi ba. Kiɗi wanda yake musulunci ya yadda a yi, za ka ga tsabtataccen kiɗi ne, ba ihtilaɗi tsakanin maza da mata, babu wani bayyanar da al'aura, babu wani abun da zai riƙa kawo wani abu na rashin jin daɗi tsakanin wane da wane, kamar abin da ya shayi kamar kiɗin ranar sallah haka misali, za ga wasu 'yan ganguna ne ake bugawa da kiɗi idan an yi aure. Amma irin wancan wanda maza da cewa ainihin a ku sanya ɗaure-ɗauren auren ku a cikin masallaci, kuma wadribu bidufuf. Abin da ke dufuf kamar a ce dunduwa. Ita wannan dunduwa al'ada ce, in an buga dim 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 ana bugawa, za ce wai me yawa, za ce ai wane ne ya auri wanci. Kaga wannan bai kama da, bai da alaka da kiɗe-kiɗen da muke yanzu, bai da alaka da shi. In ma mutum ya ɗauko wancan ya sarƙa cikin wannan, to ya haɗa kan buzu ne da na ba'azmu ne, ma'ana abun bai yi kama ba.
Da akwai kiɗe-kiɗen da musulunci ya yadda a yi, amma idan an tsaya an lura, kiɗin da musulunci ya yadda a yi, idan ka tsaya ka dibe shi, to kiɗi ne wanda ba ka ganin wani abin da Allah bai so. Amma duk kiɗin da za ka ga abin da Allah bai so, to kiɗin haramun ne, sayar da kayan kiɗin ma haramun ne. Irin alatul ƙimar, abubuwan da ake sayarwa na caca, babu shakka da kwai caca yanzu daban-daban. Da duk an san abin da ake ce ma ainihin wannan katin na da, wanda da za a ga ana ta yi. To ai yanzu da kwai abubuwa da dama na caca wanda ake saidawa. To ko ma menene, komin yawansu, komin nau'insu, in dai caca za a yi da wannan abun, to haramun ne a saida shi. Addinin musulunci ya haramta. Matsayinka na musulmi bai halitta ka saida ba, matsayinka na musulmi bai halitta ka saya ba. Sannan abin da ya shahi najasa, in an ce najasa, yan uwa, giya najasa ce. Yanzu idan za a yi rishin sa'a giya ta zuban maka ga riga, to wannan riga ba ta sallah sai an wanke ta. Wannan riga ba za ta yi sallah ba sai an wanke. To sai da giya haramun ne, addinin musulunci ya haramta shi. Shi yasa sai abin ya zama biyu, shan da saidawa duk haramun. Domin innal ladhi harama bai'aha harama shurbaha, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin wani hadisi ingantacce. Allah da ya haramta a saida ta, to kuma Allah shine ya haramta a sha. To kenan duk abin da ba a sha, to bai halitta a saida ba, ba a saida shi. Duk abin da ba a sha ba a saida shi, sai dai in an samu wasu maqasidu shar'iyya, wasu abubuwa wanda za su kunnu a cikin shari'a wanda za su zama dole a yi itibari akan wannan abun. To malaman duniya sai su dibi wannan abun, sai su yi mai kiyasi. Kamar jini, ana maganin jini, kaga wurin da alaikum maitatu, sai Allah ce waddamu wa lahmul hinziri. Allah ce ya haramta mu cin musai. Musai ɗin nan, duk abin da ka san yayin musai, to da Allah ya haramta mu ci, to Allah ya haramta mu saida. Ba damar musai ka heɗa naman musai, kamar yadda za ka ga wasu maha'inta sukan yi, su samu dabba ta mutu, su heɗa naman su je su saida. Ba magana a sai fatai, fatan ma najasa ce. Duk abin da ya shafi musai, to mu'amala da shi haramun ne, ba a ci, ba a saidawa. Haka nan abin da ya shafi jini, kamun zuwan musulunci Larabawa na jahiliya sukan sha jini. To Allah ta'ala sai ya haramta mu'amala da jini. To amma sai yanzu gashi Allah ya kawo mu wani zamani da ka je likita ya auna, sai ce ai sauri a nemo jini, ai sauri a kawo mai jini, in ba haka ba nan da lokaci kaza in bai da wannan jinin zai iya mutuwa. To ganin da Allah ce waddamu, jini ya haramta, to kuma idan abu ya haramta a ci, to kuma ya haramta a sayar. To nan mu ba mu ci jini ba, amma nan wajibi ne mu so jini in ba wanda zai ba da jinin dan a ceci rayuwar wannan dan adam ne. Kaga wannan lalura ce, lalura ce ta sa aka sai jini yanzu, amma Allah ya haramta jini, amma lalura ce dole a saya, domin da akwai abubuwan da shari'a ta haramta wanda ke najasa haramcin, da kuma wanda a'a najasan ne amma shari'a ta yi sauƙi a kai. Kaga jini na cikin su saboda wani abu ne mu'asari. Abu ne ce na ce mu'asari, zamanin sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'un, har ya zuwa lokaci mai tsawo, ai ba ma san mu'amala a ƙara ma ɗan adam jini ba. Amma da yake ilimi da Allah ta'ala ya ba ɗan adam yana da yawa, yana da faɗi, kuma al'umman manzon Allah, Allah ta'ala ya yi mu wasu al'umma ne na musamman, masu wani irin muƙami na musamman a wurin Allah. Allah ta'ala sai ta buɗe ƙwaƙwalen malamanmu suna gano abubuwa abubuwa wanda ko da sun zo, to sai a dibe su matsayin lalura. Yanzu sayen jini, ka je ka sai jini, to matsayin lalura ne, lalura ne.
To ita kuma dama ad-daruratu tubihul mahzurat. Ita ad-darurat tubihul mahzurat. Lalura tana halinta abin da ya zama haramun. Haramun. Ah, yanzu misali aka ce wani ƙashi ya liƙe ma ga makoshi, amma ba yadda za a yi wannan ƙashin ya fita daga makoshinka. Aka tabbatar da cewa bayani ne daga likitoci, dole sai an so giya an kurɓa ma kasha. To dole je a nemo duk inda giya take, a je a so ta, ya halitta. Haram a da haramun ne, amma nan ya zama lalura, sai a so a sha dan ka kuɓuta. Haka ne idan ka koma wurin abin da ake ce ma azib, abin da ke malamai ke ce ma zibdu, kashin dabbobi wanda Allah ya haramta mu ci, alkhayl wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. Kashin alfadari, mun san ba mu cin alfadari, haramun ne. Kashin jaki, ba mu cin jaki, haramun ne. Kashin doki, ba mu cin doki, haramun ne. To duk abin da ya haramta a ci, to kashin su ma najasa ne. To uwa uba balle kashin dan adam, al'azira ko arraji'. To ga wannan sai malamai suka tabbatar cewa to idan lalura ta ba da damar cewa a iya sayan bayan gida don gyaran gona, a iya sayi. Da yana yanzu ana ta bi ana yashe masashe kuma ana saye, amma saboda lalura ce ta gyaran gona. Shari'a ta yalwata mamu shi. Addinin manzon Allah addini ne mai sauƙi, ba addini ba ne wanda zai sanya ka cikin kurtu, ka zamo cikin kunci. Kaga wannan najasa ce, amma ya halitta a saya saboda lalurar gyaran gona. Haka nan abin da ya shahi wata mas'ala wadda malamai suka ambata, mutum in an ce jinsin ɗan adam, to ainihin ai cin ɗan adam ai haramun ne ko? Cin ɗan adam haramun ne, cin jaki haramun ne, cin doki haramun ne, cin alfadari haramun ne. Nonon jaki najasa ne, nonon doki najasa ne, nonon alfadari najasa ne. Idan nonon jaki ya zuban maka ga kaya, sai ka wanki. To yadda aka haramta cin naman jaki, to ai cin naman ɗan adam ma haramun ne ko? To amma shi nonon ɗan adam shi kuma ba najasa ba ne ba. Da aka shi sa har malamai suka yi maganganu, sun ce ya halitta a iya sai da nonon mace a tatso a ba wani yaro sha. A ce to ga yaro na buƙata, ta ce to gaskiya ita ba ta badawa kyauta, dai a saya. Ta tatso, ta tatso gwargwadon take son ta tatso, a yi ciniki da ita, a sai wannan nonon a ba yaro. Ya halitta. Imamu na Maliku ya halitta haka, Imamu na Shafi'i ya tafi akan halicin haka, amma Imamu na Abu Hanifa ya ce bai halitta ba. Diba da cewa ai an haramta cin naman ɗan adam, to shan sai da nonon ɗan adam haramun ne, amma shan nonon ɗan adam lalura ne shi kuma wurin Shafi'i. Sai da nonon ɗan adam haramun ne, shan nonon ɗan adam lalura ne. Diba da ba a cin naman ɗan adam, to ba a sai da nonon ɗan adam. To ala ayyata halin, ire-iren waɗannan mas'aloli suna nan zamne a cikin ainihin littattafan bayan Allah, an rubuta su. Abinda kawai ya rage mamu, mu kakkaɓe littattafanmu, mu kakkaɓe jikunanmu da zukatanmu, mu koma makaranta wurin malamai. Duk mutumin da ya zamo ɗan kasuwa, yana kasuwancin shi babu ilimi, to babu shakka yana cikin haɗari, babu shakka zai afka ma azaba Allah. Ka je ka san hukuncin kasuwa, ka san me Allah ya ce, me manzon Allah ya faɗa game da abin da ya shafi kasuwanci, ka yi ka zamna lafiya. Amma ma daman mutum na ganganci ya afka ma kasuwanci don yana da kuɗi a cikin aljihun shi, to yana gangancin afkawa cikin wutar jahannama. Da yawa da kwai abubuwan da muke yi, sai mu ɗauka kawai bari in yi in samu kuɗi. Da kwai abin da ake cewa at-tadlis, ɓoye aibi. Yanzu idan za a saida maka mashin, sai a je a yi mai gyara na kwaskwarima, a yi mai fenti, a yi mai kaza, a yi mai kaza, a yi mai kaza, alhali an san ba wai mashin ɗin kirki ba ne ba.
A zo a ɗan yi mai gyara sama-sama, a zo a tsaga ma kuɗi ka saya, ka ji kamar ka sayi abin kirki. Da ka hawo shi sati ɗaya, sati 2 zuwa sati 3, kuma ya koma gidan shi na jiya, ya zazzage. A ga wannan tadalisi ne. Ya kamata duk abin da za mu saida, mu saida shi da halin shi, mu saida shi yadda yake. Idan za ka sayar da abunka, ko da gida ne za ka saida, to duk aibin gidan, duk aibin da ke gidan wanda za a iya mayarwa idan ba a yadda ba, ka zo kai mu mutum bayani, gidan nan katangar shi ta tsage. Ba ka je kai bulu-bulu ba, ka gyara, ka sayi fenti, da an yi ruwan farko gida ya wace. Hatta gine-ginen da muke yi, muna yin gine-ginen ha'inci. In za mu gina mu zamna, mun san mu gyara. In za mu gina mu saida, sai daga ainihin buhu ɗaya sai a ce a yadda bulo 100, a yadda bulo 100, ko a yadda bulo 100, ko abin da ya kama da wannan. Nan da nan a tada gini, gini wanda baya da ƙwari, da an yi wani iska ko wani abu, kamar Allah bai taɓa yin gida a wurin ba. Wannan ma nau'i ne, yana da dalili da asasi na ha'incin da aka yi a lokacin da za a gina gidan, aka sai da gidan a ha'ince. Wannan ha'incin gida ne. Baga amma idan ka sai gida ka iske katon kabari gidan ma, malamai sun ce kamar da wancan wa kabarin wani kakana ne, yake ce to ban sai. Amma bi hilafi sagir, sabanin kabari dan ƙaramin na dan ƙaramin yaro, kamar yaron da aka haifa, dan jariri, da an yi kabari a cikin gidan an rihe shi, wannan ba aibi ba ne ba. Kaga duk irin waɗannan abubuwan, idan za mu sayar, mu hidi yadda abun mu yake, mu hidi gaskiya, abun nan yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, ka ji ka gani. Idan ka ji ka gani ka saya, to ba mu raddi. Amma idan an maka ɓoye, an ɓoye maka, an ma buru, an maka ha'inci, an ɓoye maka abu, ka saya, ka ga abin da aka saida maka ba na ƙwarai ba ne ba, to shari'a ta baka dama ka maido a baka kuɗinka. Me yasa ya shari'a ta hana at-tasriyat? Abin da ke tasriya, idan za a kai dabba kasuwa, sai a kumbura mata hantsa, kaga hantsa ta cike dam da nono, ya kama cewa ka ai tana da ruwan nono. Idan an saya aka je aka tatsa ɗaya, za a ji ashe ba ruwan ba ne, kumburi ne. Wannan a tasiriya na nau'i ne na aibi na tadalisi, to ana iya mayarwa. Ko kuma idan mutum zai kai dabba kasuwa, har suna da wani abu suke ba da wani abu da ake cewa kumbura fage, a ba dabba shi, dabba ta yi safur, ta yi ƙiba. Kai idan ka je sai ka ce kai, wannan dabba ta ƙoshi. Da ka so ta ka kawo gida da niyyar kiyo, sati ɗaya ta zazzage, ta lalace. Wannan ma nau'i ne na aibi. Aga wanda ya wannan yayi ne da niyyar idan da dabba tana kanjame za a yi santa 50,000, amma yanzu ya ba ta waɗannan abubuwan ta yi sasur, za a sai ta 80,000. Kaga ya cuce ka 30,000. Yana ganin wannan 30,000 da ya samu kamar wani ci gaba ne a rayuwar shi, da bai sani ba ya ci ma kanshi bala'i. Duk abin da za mu saida, mu saida shi yadda yake. Wannan shine shari'a. Sannan yana daga abun da muke nau'in cinikinmu, cinikayya irin ta ka sai abun da yake ba san yadda yake ba. Me ba san yadda yake ba? Abun da ba a buɗa ba. Misali, kamar sayan a dila, sayan dila irin wanda mutanenmu kan yi, wannan idan ba a san menene ciki ba, to wannan cinikin haramtaccen ciniki ne. Sau da ai kana iya buɗe dila, kana iya tsammanin wanduna ne dogaye, to sai ta hito da 'yan ƙananan wanduna, 'yan gajejjera. Saboda me ya sanya ba a buɗa ba ka saya? Kana iya saye da niyyar shirt shirt ka saya, ko rigar sanyi ka saya, ko wani abu kama haka, ka je ka buɗa ba ka ga ba shi ba ne ba. Duk irin waɗannan cinikan da mukan yi, za mu ga arna na yi, musulmi kawure na yi, mu ma muna yi. To in kahiri ya yi, shi ba kan doka yake ba. Kai musulmi, duk abin da za ka yi, ka ce a diba menene za ka saya. Shari'a ba ta yadda ka sai abin da baka san, ai nau'in caca ne wannan, kamar nau'in caca ne. Shari'a ba ta yadda ka sai abin da ba a buɗa ba, amma ana iya rubuta abun a bayan silin ɗin shi, a rubuta a jiki A ce wannan shaddan yadi 100 ne, wannan shaddan yadi 30 ne, wannan shaddan cotton ce, wannan shaddan nylon ce, wannan shaddan kaza ce. To kana iya sai da wannan rubutun, shine barnamij. Ya halitta ka saya akan barnamij, rubutun da aka yi, ka dogara da wannan rubutun. Shari'a ta yi maka dama ka iya saye, baka yi sayen garali ba. Kamar yadda ka san ba a sayen tsuntsu yana a sama. A mutum ne ce ga wata kurciya nan, kawo ₦500,000. Ga ta bisa ice wata na zamanta, amma ka ba da 500, wai sai ya halbo. Ga isa a 500 aljihun shi, in ya halbo taka ci. To in ya halba ya samu reshe ta tashi fa, ko kifi cikin ruwa, a ce a ga ya can yana yawo, a kamo a ka biya kuɗi. A ga wannan nau'i ne na garali. Ko a sai da ɗan ɗan dabba a cikin dabba, kamar yadda Larabawa kan yi. Larabawa saboda hauka da rashin tunani nasu, sai a sai ainihin ɗan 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 dabba. Abin da ake ɗan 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 dabba, wannan raƙumai idan ta haihu, ɗanta, ɗiyarta ta haihu, to ɗiyarta za a saya. Sai an jira wannan ta haihu, in wannan ta zo duniya ita ma ta haihu, in wannan ta zo duniya ita ma wannan ta haihu, sannan waccan wata haihu ta ƙarshe ita ce aka saya, sai a biya kuɗi. To idan wannan uwar gaba ɗaya ta mutu fa, to kuma an riga an anshi kuɗinka. To duk irin waɗannan wasu cinikayya ne wanda addinin Musulunci ya yi tsaye ya ga duk ya dagula su, duk ya ɓata su, ya kau da su ga musulmai. A riƙa ciniki, ciniki na gaskiya. Ba maganan ka sayi abu baka ma san menene ka saya ba, wannan bai halitta ba. Sannan yana daga nau'in cinikayya wadda mukan yi, wadda shari'ar Musulunci ta hana, shine nau'in mu'amala ta riba. Riba ɗin nan, hanyoyin riba yawa gare su. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nau'i na riba ya kai nau'i 73. Kowace ƙofa ka shiga, ka shiga ƙofar riba. Amma ɗan ƙarami, ɗan ƙaramar ƙofa mai ƙaramin zunubi a cikin riba, mai ƙaramin zunubi a cikin riba, misalin ta a kwatance da za a kwatanta hankali ya ɗauka, kamar misalin mutum ne ya kwanta da mahaifiyar shi. Wannan shine ya ƙarama. To ina magana ta tsakiya, ina magana babbai? Laihin shi a wurin Allah. Amma yanzu mun mai da riba mu'amala, mun mai da riba aikin mu'amala ta riba. Ga nan yanzu babu abin da ake in banda mu'amala ta riba kawai. Da kai wanda ana yi kaikaice, wani kuma kai tsaye ma za a yi. Me kake so? Naira kaza nake so. Wata nawa za ka yi? Biya mu cikin wata kaza. Sai a baka, a ce an ɗora maka, ka maido kaza. An baka 100,000, sai ka biya ₦150,000. Duk ba muna irin wannan ba? Da kai musamman mutane masu wannan mu'amala. To wannan nau'i na wannan mu'amala ta riba, mu'amala ce mai muni wadda Allah ta'ala ya yi faɗa, ya yi faɗa, ya yi faɗa, ya yi faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah na cewa innal ladhina yakuluna riba innama innal ladhina yakuluna wal ladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا ومن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah ya ce waɗannan masu cin riba, mutum ya bar ganin ya tara dukiya, to wallahi wannan dukiya in ta riba ce. Allah ya ce misalin su, misalin mutumin da inda za a gane su gobe kiyama, irin yadda ka san mai walwaɗiya a nan duniya. Kallazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, kamar irin misalin da shaytan zai, mutumin da shaytan zai riƙa buge shi saboda walwaɗiya, ya waɗi ƙasa, ya tashi ya waɗi, ya tashi ya waɗi, saboda mu'amala ce a nan duniya, mu'amala ce ta riba. To an tashi ranar gobe kiyama wanda kowa ta kan shi yake, kai da ka tashi sai ka ke ƙasa, Da ka tashi sai ka kire ƙasa, da ka tashi sai ka faɗi ƙasa, da ka tashi sai ka faɗi ƙasa. Haka mutum ya tashi cikin bala'i, wanda kuma mutum shi ne ya ja mu kanshi wannan. Allah ce zalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba. Ai da an masa magana an ce me yasa kake mu'amalar riba, sai ce yau da kwai bambanci tsakanin ciniki da riba? Da kwai bambanci, ai kasuwanci ne. Ai ko yanzu da kai mutum magana, ai kasuwanci ne, ai kasuwanci ne, ai kasuwa ne, ai kasuwa ne, kuɗi aka sa ana neman riba. Da Allah ta'ala ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halitta ciniki, ya halitta ciniki, ya halitta ciniki, amma Allah ya ce ya haramta cin riba. Kamun musulunci ya zo ana irin wannan mu'amalolin, balarabe da ɗan uwan shi balarabe, ka ba mutum rancen raƙumi ɗaya ko raƙumi biyu a yi ajali, amma in an tashi biya za ka biya raƙumi uku. Wani ka ba shi raƙumi ɗan shekara 2, amma in an tashi biya za ka biya bashin da raƙumi ɗan shekara 4. Kamar yanzu za ka samu cewa lokacin da kaka ta taho, damuna ta taho ƙarshe, mutum zai je gidan wani mai babban manomi mai arziki ya aro buhun gero ko buhun masara ɗaya ko buhun masara biyu, amma sai a shaɗi da kai in kaka ta yi za ka maido buhu biyu misali, in kaka ta yi za ka ƙara. Duk waɗannan nau'i ne na riba. To mutum ya sani cewa duk abin da mutum ke ci na riba, to wallahi kan shi ne yake ci mawa. Yasa Allah ta'ala ce bi annahum qalu innamal bay'u mislu riba wa halalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Allah ya halitta ciniki amma ya haramta riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantahi falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Amma duk wanda yake mu'amala ta riba, yanzu labari ya zo mashi, gargaɗi ya zo mai da ainihin umarni daga Allah, Allah ce na hana, na hana, fanta ya ce daga yau na bacin riba, to falahu ma salafa, abinda ya ci na riba Allah ya shahi, ba a magana shi, an ban magana, Allah ya ban magana, tunda dama ai baka sani ba, an ban magana. Wa amruhu ila Allah. Amma wa man ada, wanda an ce riba haramun ce, shi kuma ya koma riba ba kyau ya koma, Allah ce fa ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ‘yan wuta, kun fiya khalidun, ko masu dawama a wuta. Wace dawama a wuta? Kawuri. Don mu san cewa cin riba yana mai da musulmi kawuri. Ko da baka ce mutum ya ban musulunci ba, ko baka ce mutum ya hita daga musulunci ya ridda ba, a hukuncin da Allah ke ma masu cin riba irin hukuncin da Allah ke ma kawuri wanda ya mutu ba imani ne. Domin Allah ce fa ulaika ashabun nari, waɗannan ƴan wuta ne. Kaga da Allah ya yanke musu hukunci sai ce hum fiha khalidun, hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin wuta. To ƴan uwa ke dawwama a cikin wuta? Kawuri ke dawwama a cikin wuta. Ba mai dawwama a cikin wuta sai kawuri. Zaka duk mai cin riba ya shirya, in ma ka ji in ma ka bari, kai ka sani dai Allah ta'ala ce makomin mutum wuta, kuma in ya shiga bai fita.
Cewa kamar irin bashi na na waya da shi ma yana cikin nau'in.
To shi ya ake cin shi? Cin bashin katin waya. Yau lan tarda anka yahudu wa walan nasara hatta tattabi millatahum. Kai kana tsammanin zaka zamna lahiya suna kallon ka haka sadu da Allah kana mumini? Wannan wayar da kaga ta zo, wallahi musibar ta da bala'in ta yayi alherin ta yawa. Alherin ta wallahi bai wuce kashi 5 ba, amma bala'in ta da musibar ta ya kai kashi 95. Alherin ta dan kaɗan ne, dan kaɗan ne, amma musibar ta yawa gare ta. Ko ta ina sai dai an ja mu an kai wuta. In ma baka zuwa ka buga gangulan, in baka zuwa ka buga cacata wanda ake dan sa kyallen nan dan shago, ko ya ake ce mata, yawa ga nan dai, to kai ta waya. Duk abin da ba, in ma baka zuwa dandalin yan caca ka zauna, to ba a sanya ka koma dan caca da ke duk caca ce malam, duk gaba ɗaya. Yau aikin alheri kana samun shi wurin bai wude.
Bayahude zai sauko maka da aikin alheri zai kai ka aljanna? Ai kullum aikin shi ya za a yi raba ka da Allah. Ko yanzu wannan wayar da bata zo ba, da ba wannan wayar bata zo ba, Allah kaɗai san yawan miliyoyin waliyan da muke da su. Amma zuwan wannan wali, wannan wayar, haba, da mutum ya kama lazimi, ya kama subhanallahi, sai dai ya jawo waya kawai ta dibawa. Wani zai kama diba waya tun da ƙarhe 8 na sahe na dare har ƙarhe 4 na asuba, ya shiga nan, ya hita nan, ya shiga nan, ya hita nan, ga banza ga wofi. Yayi aikin banza, yayi aikin wofi, kuma ƙarshe ya rasa sallah asuba. Kaga ya zamana yayi asara rayuwar shi. Idan haka wannan bashin da ake cewa na cikin waya nau'i ne shi ma na caca. Da haka mu yi hankali, mu ɗauke ta matsayin lalura, mu ɗauki waya matsayin lalura kawai. Da mun yi magana a daruratu tubihul mahzurat. Yanzu yadda aka liƙe ma waya, aka saba da waya, ta zama rayuwarmu ba ta rabuwa da mu. Ma'amaloli yanzu sun zama bisa online. Yanzu mu yi mu'amala da waya ta lalura. Duk wani system da aka kawo wani zai zurma musulmi ya kai shi ya baro, to wallahi kada ya sake ya faɗa mashi. Allah shi kiyaye mu albarkan manzon Allah. To shine Allah ta'ala ke cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat.
Cewa kuma an bugo waya, mutum na sallah kuma ya ɗauka ya riƙe sai.
To ai duk bala'in waya kenan. Inda ba shi sa wasu mutanen ba su ma zuwa da waya masallaci. Wasu ma masu hankalin in za a tafi masallaci sai a bar waya gida. In ka je dai miss call ne ka gani ka kira mutum. Amma ana sallah an bugo waya sai ka bas kana munajati da Allah. Wal musalli yunaji rabbahu. Wanda ya ce Allahu akbar da wake magana da Allah. Amma an bugo waya sai ka ba Allah, sai ka ɗauko waya. Kaga da kwai fitina a cikin abun. Haka yan uwa sai mu hattara da wannan waye, mu hattara da ita, ba komai ne za mu riƙa biyewa ba a cikin waya muna yi. Shine Allah ta'ala ke cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah na shahe dukiyar riba. Riba komin yawanta, komin yawanta sai Allah ya shahe ta, ba ta da albarka. Yasa za ka ga mai mu'amala da riba ba aikin alheri ka ga ɗauko naira shi ya ba da, domin ba ta da albarka. In kuma Allah ya mai tsawon rai, ina nan sai ya rasa abin da zai ci, abin da zai ci ma sai ya rasa, sai ya rasa abin da zai saka ma jikin shi, saboda Allah ya lalata dukiyar, babu komi sai ɗimbin bala'in zunubai tare da shi. Kisa Allah ta'ala ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqati wallahu la yuhibbu kulla kafarin. Dan Allah yanda Allah ya cika wannan ayi, wallahu la yuhibbu kulla kafarin. Wai kafar da siga mata mubalaga, ba kulla kafirin ba, a kulla kafarin, mai yawan kafirci. Kaga ashe mai cire ba, ashe mai yawan saban Allah ne, kuma afim, kuma mai yawan wanda yake mai yawan zunubi. Ashe kaga matakan riba matakai ne na tashin hankali. Shi yasa Allah ta'ala da ya ci gaba sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Ya ku masu imani, wallahi idan an ce wannan cikon kuɗin da za a kawo ma ne na riba, an ware baka baka sani ba, kamun a ƙila cika maka aka gaya ma riba ce, to idan sun zo ka ƙyale su, taka ce daga wannan man ƙarawa. Allah ta yi zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Amma Allah ce to fa idan tafa'alu, wallahi in ba ku bacci riba ba, fazanu bi harbin min Allah, ku tabbatar da za ku yi yaƙi da Allah. Wa ke iya yaƙi da Allah? Fazanu bi harbin min Allah wa rasuli, ku tabbatar da za ku yi yaƙi da Allah, ya ku yi yaƙi da annabin Allah. Wa in tubtum, amma in kun tuba, walakum ru'usu amwalikum, to jallunku naku ne, jallunku jallunku ne, shine ru'usul amwal. Duk da da kwai riba a cikin shi, an gina shi da riba, amma yanzu mutum ya ce Allah na tuba ban ƙara cin ba, Allah na tuba ban ƙara mu'amala da riba. Allah ce to falakum ru'usu amwalikum. Allah ce la tazlimuna wala tuzlamun. Ya kasance ku ba ku zalunci kowa ba, kuma ku ba a zalunce ku ba.
Wannan aya, ko mu ce wannan ayoyi da Allah ya maganan cin riba, to ayoyi ne masu tada hankali ga dukkan musulmi mai imani. Amma ƴan uwanmu, jibiyan da muka mai da riba abincinmu, riba abokiyar mu'amalanmu. Cewa an yi bashi ne don a taimaka ma mai rauni. Shi yasa Allah ta'ala ya umarci muminai da taimakon junansu junansu. Bashi na daga nau'in taimako. Kana da lalura, ka zo wuri na ka ce ina da lalura, ka bani bashi, in ɗauki kuɗi ₦1,000 in baka. Duk ka gama abin da kake, kuma ka maido man ₦1,000. Wannan 1,000 da na baka, kai wata ka maido man 1,000, ta yi sadaka lada wurin Allah. Dan ita lada so ɗaya za a baka sadaka, so ɗaya za a baka lada. Amma idan mutum ka bashi bashi, duk kwana ɗaya da kwai lada, in aka kwana biyu da kwai lada, kwana uku da kwai lada, aka da kwai lada. To shi kanshi bashin, shi kanshi muna yin bashi ne barkatai ba tare da ainihin ka'ida ba. Idan mutum zai ci bashi, kowane ne, in ya zo wurinka neman bashi, to a yi magana yaushe za ka biya. Bayan an yi magana yaushe za ka biya, kuma a rubuta a rubuce. Kar ka ce a yanzu wani kamar ni sai an rubuta ana bi na bashi. Allah ce allazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin faktubu. Ya ku masu imani, idan za ku yi mu'amalar bashi, to a rubuta, a rubuta. Idan ya iya rubutu, shi aka ce ya rubuta da kanshi. Me yasa zai rubuta da kanshi? Zai rubuta: ni wane na anshi ₦1,000 ta wane a ranar kaza, na ce in Allah ya da zan maido mai ranar kaza. Ya sanya hannu, ga rubutun shi, kowa ya san rubutun shi. A aje wannan takardar a wurinka, a aje wannan takardar a wurinka. Yadda kuma duk Allah ya bashi iko ya maido ma bashi, sai ya ce to ina wannan takardar da aka rubuta? A ɗauko ta a kece ko a ƙone. Amma in an bata can gidan bashin, to nan da Allah ya ma wannan mutum mutuwa, sai an kira ka an ce to ga takardar nan, an ga kana ana bin ka bashi. Duk muna wannan sakacin. Ba abun kunya ba ne ba dan zaka ci bashi wurin mutum, ko babanka ne wanda ya ka, ya ce to zo mu rubuta. In ɗa ne ya ce ma uba zo mu rubuta. Idan an yi rubutu an samu maslaha, sai a zamna lafiya, ya zama babu wani rikici tsakani. Amma yanzu kawai sai mu zo mu ce ladan ba na bashi, in ladan ya hana ka, kai ta jin haushin ladan misali, ta tana yi wa shi ma bai da shi. Ko kuma ladan ba na bashi, yaushe za ka maido? Sai ka ce in Allah ya yarda. A ya adama Allah ya yarda. In Allah ya yarda ba magana ba ce ba. In Allah ya yarda ba magana ba ce ba. A ya hidi ranar da zai biya. In wannan ranar ta bai da abun biya, ya zo ya ce maka wane mun yi alkawali da kai rana kaza zan kawo ma kuɗinka, amma Allah bai bani ba. Sai ku ƙara rubutu, ya ce to kuma ka je rana kaza ka kawo. Me ya sanya ma shari'a ta yi maganan jingina? Ai saboda ai maganin bashin. Zaka kana da kuɗi, kana neman kuɗi wurin mutum, kana son ₦20,000, sai ka ɗauko abun kuɗinka wanda zai kai ₦50,000, sai ka kawo mai ya baka 20,000. Shine jingina. Shi ma ai rubutu, zuwa daga nan zuwa rana kaza zan maido ma. In rana kaza ban maido ma ba, to a sai da wannan abun, a hidda man kuɗi, ka hidda kuɗinka ka bani cikon kuɗina. Ya halitta a shari'a. Saboda mi? Dan a yanke duk wasu rikice-rikici. To wannan yana daga cikin wani mu'amala ta kasuwanci. Duk wannan nau'i ne na kasuwanci. Haka ƴan uwa ya kamata.
Wata mu'amala ta kasuwanci ta kayan nayi. Ka san kayan nayi?
Eh, ka ƙara bayanin.
Na kayan nayi, a ɗauko daga wani shago, kamar in je in ɗauko daga wani shago in ƙara kuɗi sai da wani wanda ya zo sai. Kamar ya zo shago na babu. Sai na ce bari in je shago an so mai. Abin da ake saida sai in ƙara kuɗi. Sai in saida.
A wai wata mu'amala kayi nayi. Ita wannan kayi nayin mu'amala ce wadda za a tsaya a dibe ta in babu cuta da bugun baki a cikinta. Domin da kuma abin da ake cewa algaban, Bugun baki, ka saida ma mutum abu na ₦1,000, ka saida mai shi 3,000, wannan cuta ce. Amma abin ₦1,000, dan ka an so wani shago ka ɗora ₦50 ka saida mai ya saya, ko zuwa 100 ya saya, wannan babu laifi, babu laifi. Amma abin da ke kayi nayi, kayi nayin cuta, ka linka ka linka dan ka san bai san kuɗin ba, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Allah shi kyauta.
Maulidin Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi
Ɗan uwa, da kwai nau'in kasuwanci wanda muke yanzu, wanda wala Allah wasu suna yin shi ne akan tsari, wasu kuma suna yin shi ne ba tsari. Shine abin da ake ce ma kiraba, wasu malamai na ce mata almudaraba. Wannan kiraba nau'i ne na mu'amala tsakanin mutum da mutum. Ka kira mutum ka ce mashi, to ga kuɗi zan baka, misalin ₦100,000, a je a yi kasuwa, amma duk bayan lokaci kaza za mu zo mu yi lissafi, abinda muka samu riba mu raba biyu, ko mu raba uku, ko mu raba da yadda aka sharɗanta. Wannan abun ya halitta. Amma abin da shari'a ta ce, ba dama kuma ka ba shi kayan kuɗi da sunan kirala. Kamar maimakon ka ba shi ₦100,000, sai ka ɗauko kayan 100,000 ka ba shi, wannan ba kirala ba ce ba. Wannan za a ɗauke shi matsayin ajir kawai, ya yi maka ijara ne, ya yi maka hidima, ya saida ma dukiya, idan ya saida ya zo a biya shi. Amma abin da ke kirala, ka ba mutum kuɗi, in nan garin zai zamna ya je buɗe shago, in ma fatauci zai riƙa hita, ya halitta. Amma in kuɗin ‘yan kaɗan ne, in ya ce ya ci ciki, ya sha ciki, ya sutura ciki, lalacewa za su. Amma in kuɗin masu yawa ne, shari'a ta ba shi dama ya ci, ya sha, ya sutura, amma bil ma'arufi, ba ta ɓanna zai maka ba. Kada ya je yana kalaci kullum, ya je wurin mai abin nan shayi da biredi a bubbuge mai kwai da sauransu, a sha madara da sauransu, a ga nan sai jalli ta a sai abin da gwargwadon yawan dukiyayi, gwargwadon abin da zai ci. In ma dama ta bashi a ci garin rogo da kuli, a ci. In dama ta bashi a ci garo garo, a ci. In dama ta ba da a ci sau ɗaya, sai kuma an koma gida a ci abincin dare, a ci. In sallah ta yi, dama ta ba da ɗan yadi wanda bai taka kara karya ba cikin dukiya, a yi, a yi, amma kada a kwashe a yi abu mai tsada.
Maulidin gidan sarkin
Daraba kenan. To idan ya je ya dawo kasuwanci, in wata shidda shidda kuka ce za a riƙa lissafi, in ma sai an shekara za a riƙa lissafi. To idan za a yi lissafin kuɗi, kai mai kuɗi da shi wanda ka sanya ya hidimta kuɗi, ya yi hidima da kuɗi, ba maganan a yi bayani a baki, a yi abun keke da keke. Miliyan 1 aka baka, to a zo a baje miliyan 1, ce to ga miliyan 1 ta dawo. Wannan shi ke jawo rigingimu da rashin fahimta tsakanin wanda ya ba da kuɗi da wanda ya ba da kuɗi da wanda aka ba kuɗi. Sai a zo a yi bayani kawai babali ta baki, muna da ₦1,500,000, to yanzu ga kaza, sai a raba wannan kuɗin. Da kayi wani bincike ta bayan waje, sai ka ga ashe babu ma komai a cikin shagon, sai rikici. To kamun a yi wani abu, wannan kuɗin sai an lissafa su. Idan aka lissafa ba kuɗi, ba su ma kai abin da aka bayar ba, ba magana riba ba, kuma ba magana cewa wannan ya biya, ba magana biya. Haka yanzu muna irin wannan yan kasuwa, ce in ya ci kuɗin sai ya biya. To kirala ba magana ka ce mutum ya biya ka. In dai kirala ce ta musulunci, sai dai in wani nau'in abu ne zaka yi da kanka wanda ba ruwan shi musulunci da shi. Kirala ba magana ka ce wai mutum ya biya ka kuɗinka, ba magana biya. Amma idan aka yi mu'amala ba a samu riba ba, to shi kuma ya san cewa bai da ko sisi.
Bai da ko sisi, bai cewa ya shekara ne maka mu'amala ta kuɗi kuma an shekara baka bashi komai ba. Ta yi abin da kuka yi da shi akan naira miliyan 1, in an samu naira 100,000 za ku kasa uku, kai ka ɗau biyu, shi ya ɗau ɗaya. To ba ta kai ma miliyan ɗin ba, kuɗi sun koma 800,000 ko 900. To a wannan lokacin kirala tana iya yankewa in ka ga dama ka anshi kuɗinka, amma in za ka mayar da mai da kuɗi kuma, to kuɗi kuma kusan koma 100,000 kaza, ba miliyan 1 ba. Sannan duk wata hasara da aka yi da wani abu da ya samu dukiya, to cikin riba za a gyara ta. In an samu hasarar dukiya, ga riba an ware, ga dukiya, amma an samu hasara, to a ɗauko cikin riba a gyara wannan dukiya, sai uwar kuɗin ta ce cif da cif ta kai miliyan 1, sannan a ga me ya rage, sannan a yi maganar abin da za a ba wanda ya aiki, a yi maganar abin za a ba mai dukiya. Sannan abu na biyu, ba magana ka sa ma wanda ka ba kuɗi ido, ka ce kai mu'amala kaɗai kaza zai yi, ko ya mu'amala da wani abu wanda bai samuwa, ya riƙa zuwa yana sau wani abu wanda bai samuwa ba, kowane lokaci ake samun shi ba, ba ka mai wannan iyakai, ba ka mai wannan iyakai. A'a, ka ba shi kuɗi, to kana da iya ce mai kada ya je da kuɗinka wuri kaza, kada ya bi da kuɗinka hanya kaza, kada ya sayi da kuɗinka ya sai kaza. Duk kana iya mai wannan abubuwan. Kai mai sharuɗa ka ce to ba magana in ji kana sayan dabbobi. In ka sayo dabbobi aka samu matsala, to wannan laifinka ne, za ka biya kuɗi. Ba magana ka je wuri kaza da kuɗi na. In ka je kuɗi wuri kaza da kuɗi na aka samu matsala, laifinka ne. To duk irin waɗannan abubuwa yana da kyau kamun a ƙulla su tsakanin mai dukiya da wanda za a ba dukiya, kowa ya san hukunce-hukuncen waɗannan abubuwa. Da fatan Allah Ubangiji ya ba mu lahiya, Allah kuma ya ba mu zaman lahiya, Allah ya yi mamu matsalolin da muke fama da su. ‘Yan uwanmu masu bara addu'a, kowa da irin buƙatar shi a wurin Allah. Allah dan alhurman manzon Allah, Allah ka biya ma kowa buƙatar shi. Sannan ‘yan uwanmu, rashi da muka yi a wannan gari namu mai albarka, mun rasa manya-manyan malamanmu, hususan jiya mun yi janaza ta babban malaminmu, bango ne majingina, ashe Malam Abbate. Allah ka jaddada rahama gare shi, Allah ka jaddada rahama gare shi, Allah ka karɓi bakuncin shi, Allah ka haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka yaye mai dukkan wani abubuwan da ya san yayi da wanda ma bai san yayi ba, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kyautata bayan shi, Allah ka tallabi zuri'ar shi, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani bawan Allah shi ma yana bin bashi, yana addu'a. Wanda yake bin bashi, Allah ka hore mai abin zai biya shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan uwayenmu, Allah ka ji kan malamanmu, Allah ka ba mu lahiya, Allah ka ba mu zaman lahiya. Bisiri alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.